Manya-manyan jigajigan abubuwan da suke faruwa a Najeriya cikin 'yan kwanakin nan, kamar yadda BBC suka kawo wannan labari na farko, suka bayyana cewa abin da muka sani kan zargin gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu da kashe kuɗi kusan kimanin naira tiriliyan 8.83. Wato za mu iya bayyana cewa wannan kuɗaɗe ne masu matuƙar yawan da za a iya aika da su a Najeriya bisa gyara na ƙasa sosai ba ɗan kaɗan ba. Ku je ku duba ku ga cewa shin wani irin ayyuka za a yi da naira biliyan 8 da ake zargin cewa gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu ta yi spending ɗin wannan kuɗi a cikin shekara 3 kacal da wasu 'yan watanni, kacal da wasu 'yan watanni. Me aka yi da wannan kuɗi? Me aka samu? Me aka kawo gyara a Najeriya da wannan kuɗi da gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu ta yi ɓarnar wannan kuɗi? Sai kuma labari na biyu shi ma wanda ke faruwa. Shi kuma wannan ɗaya daga cikin gwagwarmaya ce, wato Naja'atu Muhammad, ta zargi Malam Ibrahim Khalil da ɗaukar tallan Baba Bola Ahmed Tinubu da kuma yaɗa ta a ko'ina. Wannan abu ne dama wanda ke faruwa common, wanda za mu iya bayyana cewa sabga ce ta kuɗi. Sannan kuma sabga ce da Baba Bola Ahmed Tinubu na ninka manyan mutane kuɗin da babu lallai ka iya cewa a'a, ba za ka karɓa ba, saboda zuciya ba ta da ƙashi. A koda yaushe ra'ayi kan iya canzawa, sannan kuɗi masifa ne, kuɗi abubuwa ne wanda suke iya canza ra'ayin mutum daga mutumin kirki zuwa mutumin da baya buƙatar ya zama. Wannan common abu ne da wannan iya faruwa dai, amma dai ba shi ake so ba. Sai kuma labari game da Dauda Kahutu Rarara, wanda shi kuma ke ba 'yan cikin fina-finai umarnin cewa ya zaɓi Baba Bola Ahmed Tinubu. Sai dai an samu ɗaya daga cikin jaruman mata ta gaggaya magana, ta bayyana cewa na ji wani gardi yana cewa ya zama dole mu 'yan fim mu yi wato jam'iyyar APC daga sama har zuwa ƙasa. To tambaya a nan shi ne, APC ce take biyan mu kuɗi aikin fim? Ta ƙara da bayyana cewa ɗan bari idan mun ƙi jam'iyyar APC ɗin ta kore mu ko kuma ta hana mu albashi, to wallahi babu wani gardi da ya isa ya sa na yin abin da ban yi niyya ba, kuma ba zan goyi bayan gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu ba daga sama har zuwa ƙasa. Wannan ɗaya daga cikin kalamai ne na wata jaruma cikin masana'antar Kannywood wadda ta bayyana. Ba ma mace ba, har maza sun bayyana cewa irin su Sani Sadiq da sauran jarumai sun barranta kansu ga umarnin da Dauda Kahutu Rarara ya bayar game da zaɓen jam'iyyar APC daga sama har zuwa ƙasa. Ni ban san me ya shiga kan Dauda Kahutu Rarara ba, kuma sannan ban san me abin da yake gani ba da yake ba da wannan umarni, ke ganin cewa tamkar ya isa da 'yan masana'antar Kannywood, ko kuma yana ganin cewa yana da uwa a bakin murhu a gaban gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu, ko kuma dai yana ganin cewa like yana ɗan raba musu wani abu, hakan ne yasa yake ganin cewa in ya ce a yi dole za su yi. Sai kuma abin da ke faruwa na uku, shi wannan BBC ne suka kawo labari wato game da Najeriya za ta bincike kan kamfanonuwan sada zumunta na Meta, X da kuma AI. Shin me abin da suka aikata da za a yi bincike a kansu? Binciken zai mayar da hankali ne kan zargin cewa kamfanonuwan suna naɗa bayanai su yi amfani da lamarin da ke faruwa a ƙasar tamu. Dama in wani abu ya saba faruwa a ƙasa, wato ana cewa ana zargin wani application social media kuma da wani website bisa zargin yin spy a ƙasa kuma da ɗiban bayanai wanda ba su kamata a ce yana ɗiba ba. To dai Allah ya kyauta dai, Allah ka mana gyara ƙasar tamu mai albarka. Waɗannan dai su ne abubuwa kaɗan da suke faruwa a ƙasar mai albarka, wanda duk game da siyasa ne, wanda gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu ne wanda yake so ya ga cewa ya zarce a shekara ta gaba, amma insha Allah hakan ma ba zai faru ba.